أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, ladaninmu Ibrahim bin Adil Almadani yana kammala mana kiran sallah a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, a cikin wannan shiri na fasarar huɗubar harami daga garin Makka, wanda zai zo mai sauraro a daidai wannan lokaci kai tsaye tare da Fadilatu Sheikh Bahir ibn Awad Al-Mu'aykili. Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin bayi, wanda ake gode masa subhanahu a koda yaushe mai dawwama akan haka. Ya kwadaitar da muminai akan tabbatu akan alkhairi, ya kwadaitar da su kuma akan abin da shafi sadar da zumunci, ya tsoratar da su kuma akan yanke zumuncin. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Na shaida kuma lalle annabi Muhammad jagoranmu ne kuma manzanmu ne, annabi ne na rahama, annabi ne, manzo ne kuma na aminci. Tsira da aminci da albarka su ƙara tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa masu girma ɗin nan. Muddin aka samu wucewar ranaku da kuma darerai da yankewar da muke gani tsakanin watanni da kwanaki. Bayan haka, ya ku taron muminai, ina muku wasici da kaina da jin tsoron Allah da yi mai da'a, domin yin da'a ga Allah shine mafi girman ni'ima. Jin tsoron Allah kuma ita ce babbar ni'ima. Ya ku wanda suka kasance masu imani, ku ji tsoron Ubangiji mafi girman tsoronsa. Kada ku yadda ku mutu face kuna masu miƙa wuya ga Allah. Ya ku al'ummar musulunci, Allah ta'ala ya halicce mu da wata hikima da kuma kulawarsa a cikin rai guda ɗaya. Sa'an nan Allah ta'ala ya halitta mata daga wannan rai da muke da shi. Sa'an nan ya samar da maza da yawa da mata da yawa cikin wannan rai ɗin, wanda suke tafiya akan wannan tsari guda ɗaya, kuma suke tabbatuwa akan zumuncin nan guda ɗaya. Ya ku wanda suka kasance masu mutane, lalle haƙiƙa mun halicce ku ne daga rai guda ɗaya, muka sanya muku ma kuka zama ƙabilu da kuma yarurruka da yawa don ku san junanku. Shi sada zumunci da kyautatawa gare su sifa ce mai girma wadda ake tabbatuwa zuwa ga manufa gare ta, kuma ake ɗauke dukkanin baƙin ciki a cikinta. Allah ta'ala ya yi alƙawli tsakaninmu da wanda suka gabace mu ma'abota littafi. Allah ta'ala yake cewa, yayin da muka yi alƙawali da Bani Isra'ila, kada ku bauta wa kowa sai Allah, kuma ku kasance masu yin biyayya ga iyaye, ku yi mazan masu biyayya ga iyaye da kuma ma'abota na kusanci da marayu kuma da miskinai, kuma ku faɗi magana mai kyau tsakaninku da mutane. Yana daga cikin abin da yake nagartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabinmu, da falalarsa da Allah ta'ala ya bashi wanda aka san shi da ita. Yayin da ya dawo daga garin Hira yana mai karkarwa, sai ya gaya ma Khadija, Allah ƙara mata yadda, na ji tsoro akan raina. Sai ta ce masa, ai ina maka bishara, lalle haƙiƙa Allah ba zai kaskantar da kai ba har abada. Lalle haƙiƙa kana sadar da zumunci. Lalle kai kana sadar da zumunci. Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito na hadisi. Da a cikin sadar da zumunci yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya fara shar'antawa akan wannan rayuwa ta musulunci, ita ce kuma wasicin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da ya yi hijira zuwa garin Madina. A cikin Sunan Ibn Majah, Abdullahi bin Salam, Allah ƙara masa yadda, yana cewa yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, mutane suka taru zuwa gare shi. Sai na ji ana cewa lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina. Sai ni ma na zo wajensa tare da mutane suka zo na in kalle shi. Yayin da na ga fuskarsa, na fuskanci cewa lalle wannan ba fuskar makareci ba ce. Sai na fara jin abin da ya fara jin yana faɗi a wannan lokacin da yake magana, yana mai cewa, ya ku mutane, ku yaɗa sallama, ku ciyar da abinci, ku sadar da zumunci, Ku yi sallah da daddare a yayin da mutane suke bacci, za ku shiga aljanna da aminci. Ya ku yan uwana imani, lalle sadar da zumunci yana ƙara kusanci na dangantaka, yana kuma tunkuɗe adawa da kuma gaba da juna, yana kuma tabbatar da wannan albarkan, yana ƙara albarka a rayuwa da kuma albarka a cikin arziki. Duk wanda yake so a ƙara mai a cikin dukiyarsa da kuma a rayuwarsa, to ya sadar da zumuncinsa, ya sadar da zumuncinsa, domin sadar da zumunci abu ne mai girma wanda Allah ta'ala yake tabbatar da shi a bayan ƙasa wajen ambato mai kyau da kuma bayan mutuwa. Sai mutum ya dinga rayuwa a cikin wannan tsakanin al'amura guda biyu da jin daɗi da kwanciyar hankali a tsakaninsa da al'amuran da ake ambata masa. Ina hana ka da abin da Allah ta'ala ya yi hani a kansa, wanda Allah ta'ala yake tabbatar da hukumarsa ga wanda ya saba masa akan wannan abin, kuma Allah ya yi tanadin kyakkyawan lada a gobe alƙiyama. Don haka wannan sada zumuncin shine abin da ke sanya shiga aljanna da kuma tsayar da mutane daga shiga wuta. Ya ku bayin Allah, lalle sadar da zumunci yana da ƙofofi masu yawa a cikinsa, wanda ake sanya addu'a, ake kuma neman alkhairi a cikinsa, kuma ake ɗauke dukkanin buƙatu a cikin shi. Da haka shi musulunci yana buƙatar a sadar da zumunci, a kuma amsa addu'ar mai addu'a, a kuma ziyarci marar lafiya akan abin da yake tafiya a kansa, da kuma tabbatar da wannan wasicin nasu a wajen farin cikinsu, tare da sakin fuska da kuma sauƙin mu'amala tsakaninsu. Duk wannan yana haɗuwa ne, ya ku bayan Allah, a wajen ihsani ga makusanta da maganganu da ayyuka da kuma ba da dukiyoyi da ake gare su. Imamun Nawawi, Allah ƙara masa yadda, yana cewa kyautatawa ga mutane to yana daga cikin abin da mutum ya yi. Wani lokaci yana yi zama ne da dukiya, wani lokaci kuma da hidima ce, wani lokacin kuma yana kasancewa da ziyara ne kawai da kuma sallama da makamantan wannan. Iya maganar ta sake na Allah ta'ala mai rahama. Yayin da Abu Talha, Allah ƙara masa yadda, yake son yayi sadaka da wannan gonar tasa ta dabino, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, na ji abin da kake faɗi akan wannan gonar taka za ka yi sadaka da ita, amma ni ina ganin cewa ka ba mu makusantanka. Sai Abu Talha ya raba ma 'yan uwansa na kusa da kuma 'ya'yan baffanninsa. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi. Idan mutum ya ciyar da irin wannan dukiyoyin a wajen 'yan uwansa, to duk wanda yake da wani ɗan uwantaka da zumunci, duk wanda yake ɗan uwa mai zumunci da shi, da wanda yake mai buƙata talaka, to idan ya yi masa sai Allah ta'ala ya bashi lada biyu. Idan kuma ya zama cewa ba dan uwa ban na kusa, to sai ya zama kawai kyauta ce ka bashi. Ya zuwa Sunan Ibn Majah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sadaka kan miskini sadaka ce, akan kuma wanda yake dan uwa na kusa shi kuma sadaka ce da sada zumunci. Kuma kamar yadda ya zo a Musnad Imam Muhammad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle mafi girman falalar sadaka ita ce sadaka a kan wanda yake makusanci, dan uwa, shine kuma mai buƙata wanda yake dan uwa. Ita sadaka gare shi ta fi girma a wajen Allah saboda wajen tunkuɗe adawar wannan mutumin. Don haka a cikin wannan akwai sadaka gare shi da kuma tunkuɗe wannan gaba da take tsakaninka da shi, domin a samu kyakkyawan lada tsakaninka da shi, a tabbatar da kuma wannan abin da Allah ta'ala ke so a tabbatar. Mafi girman sada zumunci shine kyautatawa ga makusanta da kuma tabbatar da wannan uwantaka ɗin da yanke abin da Allah ta'ala ya ce kada a yanke shi ba kyau, da kuma yin wannan sadakar. Ya zo a Sahih Muslim, wani mutum ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ina da ƴan uwa, ina sadar da musu zumunci suna yanke mini, ina kyauta musu suna muzanta mini, ina yin haƙuri da su suna yi mun jahilci su kuma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, idan har abin da ka faɗa haka yake, to kamar kana gasa musu aya ne a hannu, ba za su gushe ba a tsakaninka da Allah ba. Allah yana baka iko da kuma nasara a kansu muddin ka dawwama akan wannan alkhairin da kuma kyautatawar da kake musu. Don haka idan mutum yana kyautatawa gare su, to Allah ta'ala zai kai shi wani matsayi mai girma, saboda abin da kake samu a cikin wannan ta'addanci da suke maka, Allah ta'ala zai baka lada ka kyautata musu da munanawa da suke maka, kuma Allah ya baka haƙuri akan cutarwar da suke maka, ma dama ka kasance akan wannan ihsanin naka. Kuma wannan zumuncin yana karuwa ne idan aka dinga kyautata ma juna zato, Ta hanyar kyautata ma juna zato da kuma kau da kai da yin haƙuri da yin afuwa akan kurakurai da haƙuri akan abubuwan da ake yi da karamci. An kawo labarin zaujin matar Talha ibn Auf, Allah ƙara masa yadda, tana cewa shi ya kasance yana kyautata ma ƴan uwansa da kyauta a gare su. Sai ta ce masa, ya kai Talha, ban taɓa ganin mutane ba wanda suke cutar da kai irin ƴan uwanka ba. Sai ce, haba, me ya faru kuma? Ta ce masa, na ga idan ka samu kuɗi sai su zo wajenka, idan kuma muka shiga cikin kunci sai su ƙyale ka. Sai ya ce mata, a wannan ai yana daga cikin karamcin su wallahi, idan suna zuwa mana ne yayin da muke da shi da za mu iya taimaka musu da shi, suna kuma sauƙaƙa mana idan ba mu da shi, balle mu su ta matsanta mana su takura mana. Ku duba ku gani ya ku bayan Allah, yanda irin wannan magana ta kasance a tsakanin wannan ni'imar da Allah ta'ala ya masa, wanda ya kasance ta bayyana masu abin da suke ciki, wanda Allah ta'ala ya bayyana mana irin wannan gatar da Allah ta'ala ya masu. Haka ne ya kamata mutum in ya maka kyakkyawa kai maka kyauta masa, in ya maka mummuna ka kau da kai a gare shi. Ya ku yan uwa musulmai, irin wannan al'amura da muke gani na yanke zumunci abu ne mai girma wanda Allah ta'ala ya bayyana ayoyi da hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke bayani akan haramcin wannan saba ma iyaye, abin da sada zumunci da ake yankewa. Allah ta'ala kuma yana gaggauta ukubarsa a nan duniya da kuma abin da yake tare dawa a lahira na zunubin masu yanke zumunci. Duk wanda yake zumuncinsa Allah ta'ala zai yanke ma zumuncinsa, wanda kuma duk Allah ta'ala jalla jalalu ya yanke mai ya yanke tsakaninsa da shi, to bai da mai taimako a gare sa. Ya zo a Sahih Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa daga hadisin Abu Huraira, Allah ƙara masa yadda, yana cewa lalle haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah ya halicci mutane. Yayin da aka halicci wannan halittu, sai Allah ta'ala da ya halicci zumunci sai ya ce zumunci, lalle duk wanda ya sarar da kai zan sarar da shi, wanda ya yanke ka kuma zan yanke shi. Sai ya ce, ya Ubangiji, na yadda. Sai Allah ta'ala ce, to na tabbatar da wannan hukuncin akan ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa ku karanta in wannan ayar in kun ga dama. Allah ta'ala ke cewa idan kuka yi barna a bayan ƙasa kuka je ku dinga yanke zumuncin ku, yanzu wannan shine zai zama muku alkhairi, kuna yanke zumunci. To wa'annan wasu ne wanda Allah ya tsine masu, ya kurmantar da su, ya kuma makantar da fusko idanunsu. Da haka mai yanke zumunci yana nesa daga rahamar Ubangiji, Allah ta'ala ya nesanta shi daga rahamarsa. Ya zo a sahihain daga Ubaid, Allah ƙara masa yadda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba zai shiga aljanna ba mai yanke zumunci, ba zai shiga aljanna ba duk mai yanke zumunci. Don haka yayan uwana imani, mu yi ƙoƙari mu sada zumunci. Mu yanke shi bala'i ne da sharri, wanda ya bar shi yayi hasara. Da yawa daga cikin masu yanke zumunci suke shiga cikin bala'i da yanke zumunci tsakanin iyaye da 'ya'yansu, wai har ya zama cewa wanda yake da zunubi a nan shine wanda ya yanke zumuncin nan, wanda kuma yake cikin alkhairi shine wanda ya dawo da zumuncin da Allah ta'ala ce ya dawo da shi. Kuma Allah ta'ala baya son a yanke abin da Allah ta'ala ce a sadar, da kuma ƙoƙarin da suke yi wasu wajen yin abin da Allah ta'ala bai yarda da shi ba, su yanke zumunci, su yi ta'addanci a bayan ƙasa. Don haka Allah baya so a yanke abin da ya ce a tabbatar da shi, sai abin da muke gani in ya tabbata cewa akwai uzuri akan irin wannan da Allah ta'ala ya yi bayani akan wannan. Duk wanda yake neman sakayya akan haƙi, da haka yi ƙoƙari ji tsoron Allah, da haka tsoron Allah, ku sada zumuncin ku ya ku bayan Allah. Duk wanda ya yanke muku, ku kyautata masa. Duk wanda ya muku jafa'i, ku yi haƙuri a kansa. Wanda ya muku jahilci, to ku nuna masa cewa ku masu da zumunci ne. Allah ta'ala ya yi gaskiya ya tatar da ku kuma dukkanin alkhairi. Ba sada zumunci ba ne a ce biki ne wanda ya maka sai kai ma ka masa. Ba sada zumunci ba ne biki ba ne ka ce duk wanda ya ma shi zaka yi ma. A'a, abin da ake nufi da sada zumunci shine duk wanda ya yanke maka kai kuma ka sadar mai da zumunci. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ku mutane, lalle ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, kuma ya halitta muku mata daga gare ku, ya kuma samar da mazaje masu yawa da kuma mata a ga wannan rai din. Da ku tsoron Ubangijinku wanda kuke roƙonsa kuma kuke yin kamun kafa da shi akan zumunci. Lalle haƙiƙa Ubangiji mai kula ne akan ku. Allah mun albarka da ku a cikin littafi da kuma sunna, ya amfani da ku da abin da ke cikin sunna, ayoyi da hikima.
Ina faɗin wannan magana tawa, ina neman gafarar Allah da ni da ku akan wannan aiki, akan wannan ayyuka na alkhairi. Ku nemi gafarar Allah akan wannan abun. Lalle hakika Allah ya kasance mai gafara ne, mai jinƙai ne. Godiya ta tabbata ga Allah. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halitta daga digon mani ya halicci dan adam a cikinsa, ya samar da shi zama nasaba ce da kuma surkuntaka. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai, wanda ya game dukkanin komai da iliminsa. Na shaida kuma lalle annabi Muhammad jagoran mu ne, kuma bawansa ne, kuma manzansa ne, wanda yafi kowa matsayi a wajen Allah da yafi kowa daraja. Tsira da aminci da albarka su ƙara tabbata a gare shi da kuma iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka bi tabarkin gaskiya har zuwa tashi kiyama. Bayan haka, ya ku taron muminai, lalle hakika sadar zumunci alama ce daga cikin alamomin kamala na ta imani, da kuma kyakkyawar ɗabi'a ce daga cikin kyawun ɗabi'u. Yana daga cikin abubuwan da yake na musulunci da kuma abubuwan da ya tabbatar wanda suke na yabo wajen da a sanya ƙauna da kuma soyayya tsakanin bayi da ɗauke dukkanin saɓani tsakaninsu. Don haka ne Allah ta'ala ya ƙaddata a cikin shari'a a dinga sadar da zumunci ko da mutane sun kasance ba musulmai ba ne, ko da ko ba sa kan musulunci. Ya zo a cikin sahihain daga hadisin Asma binti Abubakar, Allah ƙara mata yadda, tana cewa mahaifiyata ta zo tana kasance kuma mushrika, tana buƙatar kuma in zo in sadar da zumunci tsakanin da ita. Sai na zance ya mama akin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ga mahaifiyata ta zo min kuma tana buƙatar sadar da zumunci, in sadar mata? Sai ya ce na'am, sadar mata da zumunci. Don haka sadar da zumunci wajibi ne akan duk wanda yake tsakanin uba da ɗa ne, ko kuma tsakanin ‘yan uwa da danginsu da gwaggwanni da baffanni da dukkanin wanda yake da rahim sadar zumunci tsakaninka da shi, to ka sadar mai zumunci. Kuma duk wanda yake da kusancin zumunci gare ka, haƙƙinsa ya fi girma. Ka sadar zumuncin mahaifiyarka da mahaifinka da ɗan uwanka da ‘yan uwarka, sannan wanda suke da kusanci da kusanci. Yana daga cikin kamala ihsani a tsakaninka da mutane shine sadar da zumunci wanda ke na Allah. Kuma ka yi duba ya kai bawan Allah zuwa ga kwaɗayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan sadar da zumunci ga mahaifiyarsa, yayin da ya yi wasici ga mutanen Misra da cewa, yayin da ya wasici akan mutanen Misra da cewa a yi kyauta masu, ya ce ai suna da zumunci da kuma surkuntaka. Ya zo Sahih Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle haƙiƙa za ku buɗe garin Misra, lalle haƙiƙa za ku samu buɗe garin Misra. Wannan gari ne wanda ake ce masa Qirat. Idan kuka buɗe garin Misra, to ku kyautata ma ma'abotanta, mutanen cikinta, domin suna da wani girma da mutunci a wajenmu, suna da zimma da kuma surkuntaka a wajenmu. Imamun Nawawi, Allah ta'ala mai rahama, yana cewa wannan zumuncin nasu shine daga Hajara mahaifiyar Annabi Ismail, da gare su take. Amma kuma surkuntaka wannan Mariya mahaifiyar Ibrahim, Mariya da Kibtiya, wadda ta haifi Ibrahim dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai da gare su take. Da ku sani ya ku bayin Allah, lalle hakika Allah ya umarce ku da wani al'amari mai girma wanda ya fara da kansa, yake cewa lalle hakika Allah da mala'ikun suna salati ga annabi, ya ku wanda suka kasance masu imani ku yi salati taslimi gare shi. Ara Allah ya ƙara salati taslimi ga da gare shi da matansa da zuri'arsa, kamar da kai salati ga Annabi Ibrahima, kai albarka ga Annabi Ibrahima da kuma iyali da zuri'arsa, kamar da kai albarka ga Annabi Ibrahima. Lalle hakika kai mai godiya ne ya Allah. Allah kai da khalifofin shirayyu guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da sauran sahabbai da tabi'ai da wanda suka bi tabarkin gaskiya ai zuwan tashi kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka ya ubangijin masu rahama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Ka sanya wannan gari ya zama amintacce da zaman lafiya da sauran garuruwa na musulmai ya Allah. Allah ka gyara halayen musulmi a ko'ina suke, don rahamarka da falalarka da karamcinka ya ubangijin masu rahama da karamci. Allah muna roƙonka da alkhairin da yake wajenka da falalarka da karamcinka ya Allah, ka tsare mu daga dukkanin abin ƙi da bala'i.
Allah ka ɗauke mana tsadar rayuwa da riba da zina da girgizar ƙasa da jarabawa da mummuna cikawa, abin da ya bayyana da abin da ya ɓuya gare mu. Allah, muna neman tsarinka daga bala'in shaidanu da kuma mummunan kamu, ya Allah, da kuma kwab guda ta makiya. Allah, muna roƙonka alkhairinka da ke wajenka, abin da ke na gaggawa da abin da ka jinkirta, ya Allah, da abin da muka san da wanda ba mu sani ba. Allah, muna neman tsarinka daga sharri wanda yake na gaggawa da wanda ka jinkirta, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah, ka kyauta mana rayuwar mu gaba ɗayanta, ka tsare mu daga azabar duniya da kuma azabar lahira. Allah, ka warkar da marasa lafiyar mu, ka warkar da wanda kai jarabawa gare su, ka yi rahama ga mamatan mu, ka zama gata ga masu rauni a cikin mu, dan rahamar ka, ya Ubangiji masu rahama. Ya Allah, kai ne zal jalali wal ikram, kai ne alhayyul qayyum, ka datar da khadimul haramain sharifain ga abin da kake so kuma kai da shi, ya Allah. Allah, ka kiyaye shi da kiyayewarka, ka tsare shi kuma da lafiyarsa, ka saka mashi da alkhairi ga musulunci da musulmai, ya Allah, mafi alkhairin sakamako. Allah, ka datar da shi da shi da yarimansa amintaccen nan ga yanda yake alkhairi ga musulunci da musulmai. Allah, ka datar da dukkanin jagororin musulmai a ko ina suke wajen abin da kake so da kuma kai da shi. Allah, ka taimaki sojojinmu da suke bakin iyakar garuruwanmu. Allah, ka taimaki sojojinmu da suke bakin iyakan garuruwanmu, ya Allah. Allah, ka dawo da su zuwa ga iyalinsu suna masu salama da kuma samun ganima, ya Allah, suna masu samun lada, ya Allah, cikin gaggawa ba tare da jinkirtawa ba, da rahamar ka, ya Ubangiji masu rahama. La ilaha illa anta subhanak inna kunna minaz zalimin. Ya Ubangiji, mun zalunci kawunan mu, in ba gafarta mana kai mana rahama ba, za mu kasance daga cikin bayi khasararru. Allah, ka gafarta mana da mu da ƴan uwanmu da suka rigaye mu a imani. Allah, kar ka sanya a cikin zukatanmu kaskanci ko kuma kiyayya ga waɗanda suka rigace mu da imani. Allah, kai ne Ubangiji masu rahama. Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya da kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Anan fadilatu Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'aiqili ya tsaya da wannan khutba da ya gabatar, bakan damiya akan abin da shafi zumunci da falalarsa da haɗarin da ke cikin yanke zumunci, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ke fushi da wanda suka yanke shi. Lalle hakika zumunci abu ne wanda ke faranta rai, abu ne kuma mai daɗi, abu ne wanda ke kawo nutsuwa da kwanciyar hankali a tsakanin mutane, yake tabbatar da kuma alkhairai da kowane bawa yake nema daga Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi dalilin wannan alkhairin da yake gudanarwa tsakaninsa da 'yan uwansa. Lalle hakika shi zumunci, kamar da malaika mana nassi da ayoyi da hadisai cewa sadar da shi lada ce ake riɓanyawa gida biyu ga duk wanda ya sadar da wannan zumuncin, za ga ladarsa Allah ta'ala yana linka ta gare shi gida biyu, ta hanyar da zai zama cewa ya samu lada ta zumunci da kuma ladar farantawa da kuma kyautatawa ga 'yan uwansa musulmai waɗanda ya musu, hatta da wanda ba musulmi ba. Mun ji malamin da ya kawo mana ƙasar Asma binti Abubakar, yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta fatawa ta sada zumunci tsakaninta da mahaifiyarta ko da ko ba musulmar bace, domin shi zumunci abu ne mai alkhairi, zumunci kuma abu ne mai kyau wanda ake so a tabbatar da shi kuma a sadar da shi. Muna fatar Allah ta'ala ba mu ikon sadar da zumunci, ya raba mu da yanke shi, ya raba mu da kuma dukkanin musiba take cikin a yanke wannan zumunci din. Muna addu'a Allah ta'ala ya muna gafara akan abin da muke da shi na kurakurai wajen rashin sadar da zumunci. Muna kuma addu'a Allah ta'ala ya karfafe mu wajen rayuwar mu ta rage mu zama masu sadar da zumunci. Allah ba mu zaman lafiya a ƙasar mu da aminci da muke nema a wannan ƙasa. A madadin fadilatu Sheikh da ya gabatar mana da wannan khutba, muna fata Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi, ya ba mu kuma dama aiki da wannan khutbar da muka ji. Za mu yi tsokaci akan abin da ya faru a jiya a garin Sokoto na wannan Debora da ta aibanta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta kuma yi ɓatanci gare shi. Matasa suka ɗauki doka na ganin sun ɓatar da ita a bayan ƙasa. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu matasa masu kishin addini wanda suke iya intiƙami akan haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muna masu fatar addu'a, kuma Allah ta'ala ya sanya aljanna firdausi ce makomar mu da su gaba ɗaya. Allah ya masu albarka da su da iyayensu da suka haife su har suka zama masu ba su tarbiyya kan kishin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yayin da aka taɓa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ga al'umma ba ta zauna lafiya ba, dole sai an ga cewa an tabbatar da doka da ta dace ga waɗannan mutanen. Masu kiraye-kiraye akan cewa ɗaukar doka a hannu ba daidai ba ne, na'am, mun san ɗaukar doka ba daidai ba ne a hannu, amma an sha mu mun warke. Duk wanda suke taɓa janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, in muka miƙa su ga hukuma, babu wani mataki da ake ɗaukar masu. Ƙarshe ma cewa ake yi wannan albarkacin bakin su suke faɗi. Da haka mun goyi bayan abin da suka yi, kuma muna masa addu'a Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya tsare su, ya tsare musu mutuncin su, kuma Allah ta'ala ya sanya aljanna ita ce mako musu dalilin wannan kariya da suka ba mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muna kuma kira ga ƴan uwa cewa su tabbatu akan wannan abin da suka yi, kasu na dama, kada kuma su ja da baya. Duk sadda aka ga wani ya taɓa mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, lalle a ga bayansa, kowane ne shi, a yi ƙoƙari a ga an halakar da shi, saboda hukumominmu babu abin da suke mana, kuma Allah zai iya kama mu da irin wannan abin da muke yi sakaci a kansu, tunda mun san tunda aka fara wannan abu ba mu taɓa ganin hukuma ta ɗauki mataki akan wannan ba. Sannan kuma mu musulmai masu kame bakunan mu ne akan dukkanin annaba, babu wani annabi da muke aibatawa. To ba zai yi ba kuma mu a cigaba da aibata annabin mu, muna kau da kai, muna yin shiru, ana cewa muna a zauna lafiya, a zauna lafiya. Na'am, zaman lafiya shine komai, amma fa kare mutunci addini. Duk abin da ake cewa zaman lafiya ne, amma za a ci mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan zaman lafiya sunansa a hasarar rayuwa, kuma sunansa koma baya ga addini. Da haka muna goya musu baya, kuma muna jinjina da wannan aiki alkhairi da suka yi. Allah ya saka musu da alkhairi, da su da iyayensu da suka musu tarbiyya ta ƙwarai. Allah kuma ya tsare mana musulunci da musulmai. Allah kuma ya ganar da munafukai daga cikin musulmai wanda suke ganin cewa abin da aka yi ba daidai ba ne. Babu wanda zai so yanzu a ce yana kallon wani ya mari uwarsa, sannan ya ce bari ya kai ga hukuma, ba zai rama uwarsa ba, ko kuma ya ga an mari, an zagi ubansa, an ci mutuncinsa, ko an kashe babansa, ya ce bari in kai ga hukuma, kuma a ce ba a yi komai ba, ya dawo kuma yana kallon mutumin ya tafiya, ya ce ai magana tana ga wajen hukuma, zan ci gaba da kallo ne in ga me za a yi. Na tabbata mutane ba za su so wannan a cikin ransu ba. To duk wanda yake da mutunci bai kai mutunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, duk wanda yake daraja ba ta kai daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk wata rayuwa da za a ci gaba rayuwa a cikin ta akan kaskanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba ta da amfani. Muna goyon bayan abin da wannan bayan Allah suka yi. Allah ta'ala sanya aljanna firdausi ita ce makoma a gare su. Allah kuma ya kare martaba addinin sa da kuma mutuncin musulmai. Allah ta'ala tsare shi a ko ina muke. Wa akhir da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. A madadin fadilatu Sheikh Dr. Mahir Al-Mu'aikali da kuma ladanin mu na biyu Ibrahim Ammar Al-Madani, Ibrahim Ibn Adil Al-Madani, muke ce muku ni da na fasara na gabatar Abdul Muttalib Muhammad Awul Gusau nake muku sallama ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.